Assalamu alaikum, barkamu sake haɗuwa cikin wannan shirin namu na Arewa Vibes. Kamar dai yadda ku sani, suna na Aisha Abdulhamid tare da abokin aiki na
Muhammad Ajmal Ali.
To, kamar dai yadda nake faɗa kullum, Arewa Vibes muna kawo muku zafafan labarai da kuma masu ma'ana da masu hankali, sannan kuma abin da ke faruwa ne, trending gist, insha Allahu. Amma Malam Ajmal, ya wannan shirin naka, ya sunan shi?
Ke san abin da muke ba wasu a ai.
Me?
Sallah Vibes. Ke san nan komin da muke na vibes ne ai.
So Sallah Vibes kira kake?
Ke za ki ganin blinking naki ma.
A kai, ka cire ido a kai.
Wani blinking da kike, amma ke kullum kike burge ni wallahi. Amma yau da ke burge ni.
Da Allah. Kai fa mijin wata ne fa. Karfa wa asiri. To, a cikin ƙaramin lokaci za mu je hutu mu dawo insha Allah.
Barka da dawowa. To, kun gan gaskiya yau ba dariya, don labarin da za mu fara da shi na Uncle Kamal da ya faru a Kano. Gaskiya ya zan abun bakin ciki. An ka ce shi malamin makaranta ne, kuma yana ta bata yara mata a makaranta gaba da baya.
Yara matan ma wanda suka fito daga ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai Hassana, akwai Husaina, akwai Gambo, sannan kuma akwai kanin kanwan Gambo. Kuma dukansu ya bata su ne gaba da baya. Abin takaici a ce wai malam islamiyya ne ko malam makaranta ne, I don't know which one, amma wai ya lalata mata, yara ƙanana from age 7 to 5, I think. I'm not sure. But what I read was 7 and 5.
No.
Yeah, I think wannan ne yake da major crisis ma, saboda har ta fara kashi ta baya, ba ta iya controlling kashinta and all of that. A wannan abun ya ɗaure mana kai daga ni har abokin aiki na, saboda akwai mata, akwai manyan mata, akwai karuwai. Me yasa ba za ka je ma, in ma da gaske kai dan iska ne, me yasa za ka je ka bi yara ƙanana? That's very wrong of him.
Eh, yara ƙanana.
Yara ƙanana fa.
Kuma abin da ke nan, an yi maganan nan, har yanzu ba mu ji an wa malamin komai ba.
Gaskiya kuma ya kamata a hukunta shi mai hukunci mai zafi fa.
Mai zafi ya kamata a yi musu.
Wallahi, mai zafi.
Don yaran nan inda ba a sani ba kenan yana yin abu ko da yaushe.
Kuma ni yadda nake gani Yadda nake ganin abin, kamar yana gaya musu ne ma kar su gaya wa iyayensu, saboda ita babban da aka gani cewa uwar ta tambaye ta, she refused to say anything. Ita third born din ne ta ce wai a ai Uncle Kamal ne, a inda ba muka san sunan shi kenan.
Sunan shi kenan.
Sannan ta ba da labari. To imagine yariya karama take ba da labarin abin da yake mata, ta ce gaba da baya. To dole gaskiya ne ya fito a bakinta, yaro ba zai wannan karyan ba.
Eh mana, Eh mana.
Sannan kuma yaro, kuma yara dai ba su san anything concerning abin da ya faru ba, abin da ya faru da su ba, idan ba wai ya faru da su ba. Gaskiya kamata hukunta shi, a nuna wa Hausawan mu da 'yan Kano cewa eh, mun kama addini, kuma yadda suka ce su 'yan shari'a ne, su nuna mana cewa shari'a law ɗin nan is active.
Kuma su 'yan Hisba, na san kafin a yi komai dole a yi bincike.
Definitely.
Don gaskiya mu a nan Arewa Vibes ba mu irin aji gefe guda a fara cewa to an yi hakan. Mun so mu ji gefe duka biyu, amma har yanzu ba mu ji komai daga ma shi Uncle Kamal ba.
Ita uwar ce ma kamar mata fito take cewa karɓar mata fansa, a taimaka mata, an ɓata mata yara. So kaga da uwa bata fito social media ta magana ba, da shikenan an batta da asara.
Ba a sani ba. Kuma abin da nake dubi, yana yiwuwa akwai wasu yaran da yake wa Ba su kaɗai yake wa hakan Kuma ba yau ya fara ba.
Ba shi ba su kaɗai yake wa ba. Definitely ba su kaɗai yake wa ba. Wallahi.
Gaskiya abun nan na da bakin ciki.
Gaskiya azzalimi ne.
Rashin imani, kuma an baka yara ka koyar suwa.
Kuma in ba wai in ba wai saboda yarda ba za ka yi yara a ce ka karantar da su.
Ka zo kana lalata su don Allah.
Dan iska wai shi Uncle Kamal. I don't wanna even go there.
To,
Sai kuma labarin ɗaya kuma da aka kawo muna, wanda dai abin dariya, abin takaici, na 'yan Bauchin nan.
Oh.
Wanda suka je suka yi aure ba da izinin iyayensu ba, kuma da sadaki 3,000.
Hausawa sun kace kowa dai da nasa. To, ni abin da nake ji, ni kai su auren don su kwana da juna ko To iyayensu.
Eh, soyayya. A soyayya ne, soyayya ne, don Allah. Iyayensu kuma maybe suna ganin yara ba su kai aure ba, ko kuma maybe ba sa son yaran. Ka san mostly iyayenmu mata su suke cewa, a ni ba zan baki aure wannan yaron ba, maybe ba shi da kuɗi ko wani abu, ba zai iya kula da ke ba. I just feel that way, ka gane? That's my own opinion na kan zancen nan, amma ai aure ya ɗauru.
A to, an ce sun ɗaure, amma tun da an musu bulala, auren ko bai yi ba.
Eh, tun da an hukunta su a kai ba. Amma 3,000 sadaki.
To an ce ko da Ƙur'ani an ka basuwa na sadaki yayi aure yayi.
Eh, amma yarinyar dai wannan soyayyar take ta zo ta gaya mana ya soyayyar nan yake.
So batun ni abin da nake son sani, iyayensu don me sun ka hana musu auren? Don inda iyayen sun yadda da za su yi auren su ko da ba su da kuɗi.
Kai, dan uwana, ba ka bari fa, akwai wasu iyayen da mu bar su kawai da halin su, ka gane? Kaga yanzu su iyayen yanzu wannan taurin kan da kuma nuna cewa they are entitled to rayuwar 'ya'yansu, wanda abin da ya kamata su yi is to lead them to the right path, su ba su shawara, in ba su ji ba su ƙyale su, ka gane? Su ga they see the lesson or the yawa, amma sun nuna musu, "Ah, ni mamanku, ni ba ki isa ba." To yara sun gudu sun je sun yi abin da za su yi, ga su sun bayyana a duniya.
Amma to bayan sun auren sun zama tare kafin a kama su, ko inda sun kai auren su an ka kama su?
Maybe bayan Ba maybe bayan a daura auren ne, maybe aka announcements, maybe an ji an ce iyaye suka kai, maybe iyaye ma suka kai su.
Ni abin da nake dubi, yaran nan suna son su yi jima'i da juna.
Hisba, we don't know. Kai dai dan Allah Dan Allah ka bar wannan zancen.
So suna dibin bari mu ɗan yi formula da zai ba mu daman yi.
Formula X ko
Kun gane ai, yan mutane da ke kallo.
Allah ya sa mu dace.
Kamar kun san in an kai aure kenan an yi firi a yi wa juna abin da ake yi. Amma in babu aure ba iya.
Eh, kuma sannan kuma akwai, ya sunan shi ne ma? Ya ake faɗa ne?
Wani kenan?
Tuna min mana.
Wane kike son faɗi?
Dan Bello da ya yi wannan, ya ake faɗa ne? Ya zo ya yi muna abin da ya saba yi.
Ok, wanda ya gina makaranta wai? da ya sa kala-kala?
Eh mana, abin da ya saba yi. Kuma kalan da ya sa literally it's primary colors. Duk wanda ya sani ya san cewa primary colors ne. Ka gane? Amma da yake kasan dan adam ba su cika 10 ba.
Gaskiya kam.
Wallahi ba su cika 10 ba. Yaro ya bar garin shi inda yake karantarwa, yake cin kuɗinsa a China. Ya zo ya taimaka wa gwamnan Kano da mutanen Kano, ya ga cewa okay, this is a public school, okay, bari ni ma in contributing da kuɗinsa da komai yayi wannan project ɗin. Duk da I'm sure akwai wanda suka taimaka masa. Amma where did LGBTQ ya zo cikin primary colors? Abin tambaya, ba su san me rainbow ba ne. Rainbow has seven colors.
Eh, no, No, abin da ake dubi cewa in ka zo ka yi renovating makaranta, to ka bashi kala ɗaya muna.
Ka gane? A'a.
Don me za ka zo ka yi green nan, yellow, blue, don me?
Dan uwana, ka bari lokacin, I can remember when we were still young, lokacin da muke yan yara, in aka kai mu registration na school, primary school at that time, I think, yeah, primary school. If we don't see those colors, ka gane, da su playing ground, ba mu son school din. So wannan colors din yana jawo hankalin yara, sun san cewa okay, wannan makaranta makaranta ne, aside karantarwa akwai lokacin leisure, lokacin wasa da, ka gane?
Nagari,
So he just did what maybe ya gani a kasan waje, ya zauna a China, ya ga yadda ake yi. So gaskiya it's just controversies kawai na arewa.
Ni ma abin da nake dubi, kuɗin shi yayi da shi. In ya so ya sa kala 1000.
Ka san arewa mu da criticism din su yayi yawa. Sannan dan Allah ma dan akwai wata baiwa Allah yar Kannywood.
Oh, da Allah ya wa rasuwa.
Yawwa, Allah ya mata, Allah ya jikanta, sunanta Wasila.
Allah ya jikanta, mata rahama.
Ta daɗe tana fim gaskiya, kuma ba yarinya bace, sannan kuma kaman ta ɗan yi ciwo ne.
Ciwo yake.
Eh, Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin.
In kuma ciwo ne, to Allah ya sa kafara ne.
Amin.
Allah ya sa kankaran zunubi ne.
Amin.
Mu kuma da muke duniya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani.
Amin. Amin.
Yeah. Sai wanne ma?
Ke kike gani ai.
Muke ciki ma?
Na ga kina tambaya na sai wane, ke kike gani ai.
Kwalliyanka ne na yau ne kawai gaba ɗaya gashi gashi.
Ko ke hawalƙiyar ki fa, haba don Allah.
To shikenan, za mu je hutu mu dawo, in mun dawo za mu zo kan Sound Waves.
Muna nan dawowa.
Barkanmu da dawowa, yanzu muna kan Sound Waves.
Mutuniyar Masoyiyar ha, faɗi mana.
Ban biyar in baka 10 ko?
Eh.
Eh, to sunansa Malam Six, shi wanda ya waƙar. I don't know him gaskiya. Sai da aka yi wannan waƙar ni ba in san akwai malami da ke waƙa. Haka na ce da farko, na ce malami ke waƙa.
To stage name ai.
But it's the stage name Malam Six, kuma waƙan da ya yi waƙan soyayya ne. Kamar dai muka sani mu Hausa an bamu da soyayya. So waƙan soyayya ne, kuma soyayya, I think ka san irin soyayyan saurayi da budurwa akwai wasa a ciki, ko kuma a ce mata da miji akwai wasa, ka sai ya fi daɗi aka a dinga na dawo ɗin nan, ka gane irin abu da gida ya dawo kowa na gudu.
Irin Irin wanda mun ka faɗi last week ba, uban Edo ba.
Allah ya shirye ka. So yeah, Malam Six ya yi waƙa mai daɗi. Mutumiyar is a very nice song, and yeah, na I listen na saurari waƙa, I think for the whole of my house chores yesterday because I needed to understand the song very well, and it's very meaningful. Waƙa ne mai daɗi, yana da ma'ana, kuma ya nuna cewa soyayya na nan gaskiya. Akwai na ƙaryan amma akwai na gaskiya. Sai kuma
Eh, kai, bari ni ma yi magana a Mallam Six, ke kaɗai yake son ya gani?
A to na ga baka ce komai ba tun ɗazu.
Eh, a zan ce kuma wani abu.
To muna jin ka.
To mutumiyar, shi mutumin fa?
Eh. A ba ga shi yayi wa shi yayi waƙan ai.
In dai akwai mutumiyar, Malam Six, muna jiran mutumin.
Eh. Kai dai ka fiye kishi wallahi.
Eh mana, haba.
Allah ya shirye ka.
Mata kawai za a taɓa waƙa?
Wallahi ka fiye kishi.
Soyayyan, it takes two to tango fa. Ka sani ko?
Yanzu za mu je.
Wallahi gaskiya waƙan ya haɗu.
Baka da kai wallahi.
Kai, ke Allah.
Yanzu za mu je Ali Jita.
Waƙan nan ya haɗu.
Shi Ali Jita shi ma ya wani waƙa. Darling.
Amma bai fito ba ai ko?
Amma waƙan is everywhere.
Okay.
Literally. Sunan waƙan Darling. It's going to be released on the 29th of May. 29 ga watan May. Za a release waƙan, kuma waƙan tun da muka fara jin ba just I think the trailer za mu ce ko? Waƙa ne mai daɗi. Very beautiful, beautiful song. Everybody's waiting. Kowa yana jira.
Mun san Ali Jita ai, shi legend ne ai.
Kowa yana jira.
Ehe, kuma ya yi fusion Turanci da Hausa.
Dama ya saba.
Cool and calm. Gaskiya Ali Jita mun san shi, shi ma legend ne, amma wannan gaskiya ya haɗu.
Ya saba. Wallahi ya saba. Wallahi ya saba. Sai kuma ya sunanta ne, Anisa?
Anisa.
Da Khairat suka yi, Khairat Abdullahi da featuring Umar MB.
Umar MB.
Shi ma waƙa ne mai daɗi. It's everywhere. In ka je TikTok kana shiga zaka ji waƙan. And shi ma waƙa ne mai kyau. Daman Khairat ita ma tana ƙoƙarin ta, masha Allah. Ka san female actors, singers and influencers sai sun sa kai sun ƙarfafa sun nuna cewa su ne sannan za a san da su. But Khairat is really trying gaskiya, masha Allah. And Anisa is a nice song too. Amma dai ni na fi son Mutuniyar.
Eh to kun san Hausawa ai.
Eh.
Mu ga mu nan dai kamar India. Daga soyayya sai soyayya.
Eh.
Gaskiya akwai daɗi.
Yeah.
Ke san an ce soyayya ruwan zuma ce.
To ai kai ka manta Amadi?
Idan ka sha ka ba masa.
Ka manta Amadi mawaƙin mu?
In ka sha ki ba masa.
Wanda ya waƙa, ya sunan shi ne, gaya min mana.
Eh.
Ya ce ya tuba.
Okay, oh, wanda ya ce matar shi ta gafarta mishi ko?
A mata ce ko?
Eh.
Eh, so it seems like that. Kamar tsakanin mata da miji ne, maybe he was not doing things right and he yake neman tuba, yake cewa shi insha Allah ya daina abin da yake yi, zai dinga dawowa da wuri ya ci abinci. Mu dai mata muna da wani matsala.
Zai dinga yin abubuwa masu kyau a gida.
Yes, sannan zai gyara halayensa. Ya nuna mana cewa mazajenmu su ma sun fara ankarawa da cewa aure is not all about na aure ki na aje ki a gida and that's it. Za ku dinga sa effort kuna kuma ku yi naku part ɗin as husbands, mazaje, ka gane? Saboda mu mata muna son a dinga a gan mu, a san da mu, a yabe mu, ka gane, a lallaɓa mu kuma a nuna mana soyayya ta ƙwarai. Balle ma idan aka ce maka aure. We need to be relevant.
Gaskiya.
Yeah.
Kuma maza abun ba wuya ai.
Wallahi.
Ka san wanda ka wa kirki dole ta yi ma kirki.
Sosai ma.
In kai mata adalci za ta yi ma adalci.
Wallahi.
Kai ma don kai ma ka ji daɗin auren ma. Ka yi abin da ya kamata.
Ka san aure aka ce ba ma aure ba, kai zamantakewa ma da bil'adama, idan ka kyautata wa ɗan uwanka to zai reciprocate, shi ma zai kyautata maka.
Ko da ba shi ya kyauta, Allah ma zai ma baka ladan abin da ka yi. To, da wannan mun ka zo ƙarshen wannan sashen na Sound Waves. Kar ku je ko ina.
Muna nan dawowa.
Za mu dawo. Barkanmu da dawowa. Da kun ka sani, wannan Sallah edition ne. So kuma kun san, kun ga yadda Aisha ta shigo ai, tana wani ƙyalƙyali.
A Dai kai ma dai a kallon da ka shigo.
So yau za mu yi magana batun Idi yadda kun ka sani. Mutane da za su yi yanka, don Allah a ba talakawa nama.
Ba wai fa za ku dinga ba abokanan ku masu kuɗi ba. Ku ba waɗanda ba su da shi, shine layya. In kuka yanka nan, in kuka yanka, ku ba waɗanda ba su da shi, wanda abinci ya gagare su, wanda ma naman ma kila ma sun yi shekaru ma ba su ci ba.
Kuma
Su ya kamata a ba nama. Ka gane? Za ku iya ba da ɗanye in kun soya ku bayar. Amma ma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗanyen ma is much much better, saboda in an bayar su za su san yadda za su sarrafa abin su. Yeah, so masu kuɗi, da Allah ku taimaka.
Kuma ni ban gane yadda mutum zai layya ba. Wata ɗaya bayan layya wai kuna cin naman layya.
Ka ce me?
Wata 2 kuna cin naman layya.
Bari mana.
Ya kenan?
Ya haka?
To ba ku yi layya ba kenan.
A wannan ba layya aka yi ba. Kun yi wa kanku ne.
Haba.
Wata 2 nama?
Kun yanka ku sa cikin firijin. Kenan ba ku yi layya ba, firijin kun kai ba.
Sunan wani abu, I did it for myself.
Eh, firijin kun kai, ba layya ba. Ya haka don Allah?
To shikenan. Sannan kuma 'Yan matanmu kuma masu kashe kala.
Jama'an musulmi. Masu shiri.
Za a je sallar Idi, a ci kwalliya, a saka mana lashes, a sa attachment and all of that. Dan Allah dan Annabi, in za a je sallar Idi a bar wannan kayan, a aje su gefe. Duk da dai ba za a bar ba wai za su bari permanently, amma sallah za mu je yi. All these things are not prohibited. Ka gane? Za ka ga mace ta zo maka sallar Idi da ƙaramin mayafi da kaya ya matse ta. Sallah za mu je mu yi, ba kwalliya zai kai mu masallaci ba. So kowa ya dinga ankara da wannan, cewa wannan kayan lashes, wani kwalliya, wani a foundation and all of that. To in alwalan ki ya tsinke a masallaci, ya zaki kenan? Shikenan ba za ki yi sallah ba?
Ah, to za ta yi.
At the foundation?
Za ta yi.
To gaskiya a duba wannan gaskiya.
Ni ma wanda nike son ku duba mata. Sai a yi wani mayafi haka a bar gashi a gaba.
Shine ai.
To a buɗe gashin mana.
A bar sallah, kaka ma zo sallah.
A buɗe gashin.
Ka san, I think iyayenmu gaskiya, iyayenmu mata da maza, su zaunar da yara su gaya musu muhimmancin sallan Idi. Sallan Idi fa ba sallah daban na vibes da za yi a gida, wanda in ka dawo ka gana maka ka saka kiɗi ma ka yi rawanka if you want to, ka gane?
Ka yi shiri. Kake so.
Amma idan aka zo aka ce masallaci sallah za a yi, ka yi alwala daga gida, za ka zo ka yi nafila wanda za ka samu lada, sai ka ga wata mace, wallahi wata mace ma ta zo da slit an tsaga baya. Kaga idan ta yi sujud mai ta muna?
Subhanallah.
Mala'iku suna nan, Allah yana, kaga kowa na neman lada. So gaskiya we should be self-conscious about that, kuma mu kiyaye gaskiya.
Kuma mu a Arewa Vibe muna muku barka da sallah.
In advance ko?
Eh, kuma don Allah ba nama kawai ba, waɗanda sun kai girki. Sallah don abin da ake sallah don talakawa a taimaka. Duk yadda ka san kana iya taimaka ma mutum.
Eh, turawa Bature ya ce sallah is ragon da muke yankawa is a sacrifice.
Bayan an ba su Exactly.
Ko saboda mu samu lada.
Bayan ba da nama.
So kai sacrifice nama, kai ka sacrifice saboda ka samu lada, kuma ka ɗauka naman ka ci? No, you're meant to share it around.
Kuma bayan ba da nama a ba da kuɗi mana.
Sannan kuma ana yunwa a gari. So let's use this Sallah Eid mu taimakawa masu yunwa gaskiya.
Wallahi.
Ana yunwa sosai fa.
Ayi
Ba kuma babu nan is everywhere.
A yi philanthropism ko ya kuke ce? Philanthropism a yi mana don Allah. Eh.
Wala ba kai ko?
Mu a nan Arewa Vibes muna da namu, za mu yi, amma kun san-
Sannan kuma another thing, iyaye mu maza da kanni maza, yanyi maza, dan Allah kuma idan aka ce muku sallah ku dinga sa kaya mana. Ku dinga Ku dinga sa kaya saboda sometimes muna so mu ɗau hoto, family picture, sai muga kawai kawai ga su nan ne.
Masu kyau. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah, Haba Aisha, ke dai ke taɓi wani abu. Amma to da wannan mun ka zo ƙarshen shirin Arewa Vibes a wannan mako. Da fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa.
Mu muna sake muku barka da sallah in advance.
Eh, muna muku barka da sallah. Sunana Muhammad Ajmal Aliyu.
Sunana Aisha Abdulhamid.
Ku huta lafiya. Barka da sallah. Idin Mubarak.